India za ta kulla yarjejeniyar samar da makaman yaƙi da Jamus. Dubban magoya bayan gwamnatin Iran sun yi dafifin nuna mabaya da ita don adawa da masu neman kawar da ita. Ƙungiyar NATO ta ce tilas ne aminanta da Turai su agaza wajen hana Amurka kwatar yankin Greenland. Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce ƙasarsa na shirin ƙulla yarjejeniyar bunƙasa masana'antun ƙera makaman yaƙi da Jamus. Biyo bayan sanarwar cimma muhimmiyar yarjejeniyar kasuwanci ta dala biliyan 50. Mr. Modi ya bayyana hakan ne yau Litinin bayan karɓar bakunci shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a gidansa na jihar Gujarat. Bayan ziyarar aiki ta kwanaki 2 da Mr. Merz ya kai India kuma ta farko a nahiyar Asiya tun bayan hawa karagar mulkin Jamus a watan Mayun 2025. A nasa ɓangaren, Mr. Merz cewa ya Berlin a shirye take wajen ƙarfafa wannan alaƙa domin rage dogaran da India ta yi da ta jima tana yi da Rasha ta fannin makaman yaƙi da harkokin tsaro. Daga cikin fasahar da India za ta mora akwai manyan jiragen ƙarƙashin ruwa na yaƙi guda shida gami da ƙarfafa ɓangaren sojojin ruwan ƙasar. Dubban jama'a magoya bayan gwamnatin Iran sun yi dafifi yau Litinin a dandalin juyin juya hali na Enghelab tsakiyar babban birnin ƙasar a Tehran domin zanga-zangar lumana da ke nuna amannarsu da mahukuntan ƙasar tare da alhinin jami'an tsaron da suka rasa rayukansu a yayin boron adawa da tsadar rayuwa. Wasu hotuna da gidan talabijin ɗin ƙasar ya haska sun nuna yadda dubban mutanen riƙe da tutocin Iran ke addu'o'i ga mamatan. Haka zalika ana gudanar da wasu tarukan makamantan wannan a sauran biranen ƙasar bayan kiran da shugaba Masoud Pezeshkian ya yi na yin hakan. Da na aka jiyo shugaban Amurka Donald Trump na cewa Iran ta tuntuɓe shi don tattauna hanyoyin magance wannan tarzoma bayan mutuwar kimanin mutane 544 a yayin wannan zanga-zanga da ta rikide zuwa neman sauyin gwamnati. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta ce tilas ne aminanta na ƙungiyar tarayyar Turai EU su ba da gudunmawar hana Amurka ƙwatar yankin Greenland ta ƙarfin tsiya daga hannun Denmark, idan ku ba haka ba, to ƙarshen ƙungiyar ne ya zo. Kwamishinan tsaro na ƙungiyar Andrius Kubilius ya nuna cewa ra'ayinsa ya zo ɗaya da Firaministan Denmark Mette Frederiksen, wadda a yayin jawabinta a taron harkokin tsaro na ƙasar Sweden ke cewa hakika ƙarshen ƙungiyar ya zo. Shugaba Donald Trump na Amurka ya nuna lafacinsa na karɓe wannan yanki, wanda ya ƙara jaddada batun bayan balahirar da ta wakana a ƙasar Venezuela, wadda ya aike da dakarun tsaron Amurka birnin Caracas suka cafko shugaban kuma yake fuskantar shari'a a Amurka, wato Nicolas Maduro. Rundunar 'yan sandan Pakistan ta tabbatar da mutuwar jami'anta shida sakamakon harin ta'addanci da aka kai wa motar yau Litinin. Lamarin ya faru na Khyber Pakhtunkhwa da ke arewa maso yammacin ƙasar lokacin da 'yan sandan ke cikin motar tanka, kuma har zuwa wannan lokaci babu wata ƙungiya da ta karɓi alhakin hakan. Tuni Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ba da umarnin fara binciken musabbabin harin, inda a wani hari na daban kuma da aka kai a yankin Orakzai, shi ma dai a lardin Khyber Pakhtunkhwa, aka samu asarar rayukan fararen hula biyu da 'yan ta'adda uku. Pakistan ta sanar da cewa hararen ta'addanci sun yawaita a yankunanta na arewa maso yammaci da ke da iyaka da Afghanistan tun bayan da ƙungiyar Taliban ta kuma kan karagar ikon Kabul a shekarar 2021. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a je da ƙasar Uganda ta fada wani hali bisa basussukan da suka yi mata da baibayi. A fagen shirye-shirye muna tafa da shirinmu na labarin wasanni da kuma shirin noma da raya ƙasa, amma kafin mu je gare su za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga yankin Gabas ta Tsakiya. Inda bayan zargin kashe ɗaruruwan masu zanga-zangar adawa da matsin rayuwa a ƙasar Iran, shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya nemi hawa teburin tattaunawa da masu zanga-zangar a daidai lokacin da barazanar da Amurka da Isra'ila ke yi wa mahukuntan ƙasar ke ƙaruwa. Wakilinmu daga yankin Gabas ta Tsakiya Muhammad Yayi Azare na ɗauke da ƙarin bayani.
Yadda kafofin yatsa labaran ƙasashen ƙetare da shafukan sada zumunta ke nuna hotunan wasu mutane na shirga kuka gaban tarin gawaki da suke cewa na danginsu ne da jami'an tsaro suka harbe. Wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Iran mai hedkwata a Amurka, HRANA, ta ce tana da tarin shaidun da ke tabbatar mata da cewa jami'an tsaron ƙasar ta Iran ne waɗanda tun kwanaki 3 da suka gabata suka katse sadarwa da intanet a faɗin ƙasar suka aikata wannan aika aikar kan masu zanga-zangar adawa da gwamnati ta hanyar amfani da jirage masu sarrafa kansu. Ƙungiyar ta ƙara da cewa tana da tabbacin cewa an kashe fiye da mutane 500 a halin yanzu, a yayin da binciken da take ci gaba da yi ke nuni da cewa adadin ya yi matuƙar ninka haka. To sai dai kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Iran Tasnimi ke ikirari, an kashe ɗaruruwan masu zanga-zangar ne da jami'an tsaro kimanin 100 a hannun sojojin hayan Amurka da Isra'ila 'yan ina da kesa, tana mai shan alwashin zakulo su don nuna wa duniya. Shi ma jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei, wanda ya nemi magoya bayan tsarin jamhuriyar musulunci a ƙasar da su fita a yau kwansu da kwarkwatarsu kan tituna don nuna goyon bayan su ga tsarin da ya ce sai ya dangana da Mahadi, ya ɗora alhakin kashe masu zanga-zangar kan waɗanda ya kira karnukan farautan Amurka da Isra'ila. Ya ce waɗannan maɓarnata su ne karnukan farautar da Trump ya sha alwashin sako su kanmu. Da yardar Allah mu za mu ga bayansu kamar yadda annabawa suka ga bayan Fir'auna da Hamana da Namaruzu. A daren jiyan da shugaban Amurka Donald Trump ya sake jaddada alwashinsa na ladabtar da jagororin ƙasar ta Iran. Iran a yanzu ta shiga uku domin mutanen gari sun fara kwata wa kansu 'yancinsu daga jagororinsu na kama karya. Babu wanda ya isa ya taka musu birki, idan kuma aka kuskura aka nemi murƙushe su, to za mu shiga a yi da mu, za mu yi musu dukan kwaf ɗaya ne na a yi ta ta ƙare. Shi ma Firaministan Isra'il Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa a daren jiyan ya sanar wa Amurka gama kintsawar ƙasarsa don ɗaukar matakin a yi ta ta ƙare kan ƙasar ta Iran. A yayin da shi kuma Yarima Reza Pahlavi mai jiran gadon mulkin ƙasar ta Iran da ke zaune a Amurka ya nemi masu zanga-zangar da su gaggauta sare kan maciji bayan sun gama kashe shi. Ya ce, ya ku 'yan ƙasa ta, a yanzu haka kuna dab da gama aikinku, kun gama fin ƙarfin jami'an tsaron da suke tserewa suna yadda makamansu. Ku gaggauta ƙarasa aikinku na kawar da wannan azzalumin tsarin jamhuriyar musuluncin. Tuni dai shugaban ƙasar ta Iran Mas'ud Pezeshkian ya sha alwashin kare jamhuriyar musulunci a ƙasar ta Iran ko ana ha maza ha mata, yana mai gayyatar jagororin zanga-zangar neman gyara a ƙasar don tattaunawa da su kan teburin shawara. To sai dai masharhanta da dama na ganin cewa shugaban ya kusan makara kadan aka yi la'akari da irin sauyin bukatun masu zanga-zangar a yanzu da kuma irin katsalandan ɗin Amurka da Isra'ila ke yi keke da keke. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga birnin Alkahirar Masar da ke yankin Gabas ta Tsakiya, yanzu kuma za mu karkata akalin shirin ya zuwa yammacin Afirka, inda al'umma a jihar Katsinan Najeriya ke ci gaba da mai da mabambantan ra'ayoyi da masukar gwamnatin jiha kan zarginta na yunkurin sakin 'yan bindiga 70 daga gidan yari a matsayin musaya a game da yarjejeniyar sulhu da aka yi da 'yan bindigar a jihar. Al'umma da dama na nuna damuwa kan matakin, sai dai a nata ɓangaren gwamnati ta ce hakan ba laifi ba ne saboda buƙatar zaman lafiya, duk kuma wanda bai amince da hakan ba to ya je kotu. Ga rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana daga Katsinan Dabon.
Akwai yarjejeniya da dama da aka kulla tsakanin 'yan bindigar da al'ummar ƙananan hukumomin da aka yi sasancin a jihar Katsina, kuma sakar musu mutane na daga cikin wannan yarjejeniya wanda ake ƙoƙarin aiwatarwa 'yan bindigar. Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa shine kwamishinan tsaron jihar, ga abin da ya shaida ma DW.
Al'umma suka je suka yi alƙawulla tsakanin su da mutanen nan. An yi alƙawali tsakanin juna cewa su waɗannan barayin daji da suka tuba za su sako duk mutanen da ke hannunsu. Su za su iya shigowa kasuwanni, za su iya zuwa asibitoci, Su kuma al'umma su ba su dama su je su kiwon su, su neman su. Sun sako kusan mutum 1000 a nan jihar nan. Abin da na tabbatar maka da ita kotu ta Najeriya wadda muke da ita ba za ta taɓa wani abin da ya ci karo da kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Wanda ya ga in bai yi abin bai mai daidai ba, akwai damar da zai je ya ɗaukaka ƙara ya ce bai daidai ba.
Kwamishinan tsaron ya ce yin hakan ba sabon abu ba ne, asali ma jihar Katsina ba kanta kaɗai farau ba.
Duk duniya kowa riga sai in dai aka yaƙi aka samu zaman lafiya ana samun canje-canje. Wannan su ce za ku sako mutane kaza, za mu sako mutane kaza. In ma ka ɗauki anan Najeriya, lokacin da aka yi sibilo akwai mutane da yawa da aka saki. Ɓangaren Boko Haram shi ma an saki mutane da yawa. Ko yaran Chibok girl da aka sako, da suka sako 'yan Boko Haram ɗin, su ma an saka musu waɗansu, saboda kowa na kama na kowa. Maganan ma a ce ko an yi laifi ko ba a yi laifi ba, ko wannan abu yake, idan dai an samu zaman lafiya, to wannan canje-canjen a bada wannan a bada wannan ba sabon abu bane ba.
Sai dai kuma a cewar 'yan uwa da iyalan waɗanda rikicin 'yan bindigar ya ritsa da su, wannan mataki na iya ƙarawa 'yan bindigar ƙarfin gwiwa da kuma aiwatar da saƙon cewar ana iya aikata laifi ba tare da fuskantar hukunci ba. Abdulaziz Abdulaziz Malumfashi na daga cikin masu nuna damuwa kan sakin 'yan bindigar.
Wannan babu adalci a ciki. Wannan mutanen ba jayayya suke da gwamnati ba da sunan yau muna faɗa da gwamnati saboda ta ƙi mana abu kaza. Wannan mutanen barayi ne fafa. Yanzu ya za ku yi da haƙƙin 'yan sanda, Sea-Watch, 'yan banga, sojoji, DSS da suka sacrifice rayuwarsu wajen ƙoƙarin an kama mutanen nan an kai su kotu, har kotu ta tura su gidan yari? Sannan mu da suka shigo garuruwan mu suka kashe mutane, ya za su kalli gwamnati bayan sulhun da aka yi musu aje makami ba?
To ko yaya masana tsaro ke kallon yunkurin sakin 'yan bindigar a wani ɓangare na bani gishiri in baka manda da gwamnatin jihar ke ƙoƙarin yi? Dr. Kabir Adamu masanin tsaro ne a Najeriya.
Wannan yunkuri da za a yi na sakin 'yan bindigar nan guda 70 da shi kanshi tasancin duk ya saba ma doka. Abu ne wanda ake yi kusan ana ƙoƙarin ƙarfafa masu laifi a cikin ƙasa, ana ƙarfafa musu gwiwa, ana kuma ba su wani dama wanda ba zai haifar ma al'umma ba alheri. Ya kamata gwamnati daga matakin tarayya da ita ta jiha wadda take wannan ta yi taka tsantsan. Duk lokacin da ya zan ana ɗaukan irin waɗannan matakai ba tare da an ɗau matakai ba na ƙarfafa doka da kuma ladabtar da wanda ya saba ma doka, to gaskiya akwai kuskure a nan.
Masana da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewar duk da ikirarin da gwamnatin jihar ta Katsina ke yi na cewar wannan mataki na da nufin samar da zaman lafiya a jihar. Amma abin tambaya a nan shine ko irin wannan salo ba zai zama wani nau'i na cin moriyar 'yan bindigar ba maimakon a hukunta su? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To madalla masu sauraro, kadda ya ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. To madalla. A jamhuriyar Nijar, wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu na agaji na kare da ke kare haƙƙin ɗan adam sun soma mai da martani a game da matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ƙwace lasisin aikin su baki ɗaya bayan da suka kasa cika wasu sharuɗan aiki da dokokin ƙasar ta tanada. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata ayar doka ce da ministan cikin gida na ƙasar Nijar ya sanya wa hannu, ya bayyana ɗaukar wannan mataki na soke lasin aikin wasu ƙungiyoyin agaji da na kare haƙƙin ɗan adam na cikin gida da ma na ƙasa da ƙasa kusan 2,000 daga cikin sama da 4,000 da suke da rijistar aiki a ƙasar ta Nijar. Ma'aikatar cikin gida ta ce ta ɗauki wannan mataki ne bayan da waɗannan ƙungiyoyi suka kasa cika sharuɗan da dokar tsarin aikin su ta ƙasa ta tanada. Wannan kuwa duk da ƙarin wa'adin gyaran takarar nasu da aka basu. To sai dai wasu ƙungiyoyin da matakin ya shafa, irin su ƙungiyar FCR, na ganin akwai buƙatar gyara a cikin lamarin. Malam Sule Umaru shine shugaban wannan tsohuwar ƙungiya ta FCR.
Su dama ƙungiyoyin farar hula ƙungiyoyi ne waɗanda tun cikin takardunsu da aka ba su uzuri ba aiki ne suke na biɗan dala ba, balle su samu dala har su tara har su zo suna zubawa ma gwamnati ko su ma gwamnati wani haraji. Aiki ne na kishin ƙasa ake domin talaka, kawo musu gudunmuwa da waye musu kai. Don haka muna ganin cewa da yau Irin waɗannan ƙungiyoyi ragowa ce ga al'umma, ragowa ce ga ƙasa.
Shi ma dai Malam Abubakar Lamin, shugaban wata ƙungiya mai kula da bayar da agaji ga bakin haure da 'yanci rani, da ita ma matakin sokewar ya shafe ta, nuna damuwa yayi dangane da makomar mutanen da ke cin moriyar ayyukan ƙungiyoyin nasu.
Ayyukan da muke shine muna ba matasa maza da mata horo bisa kan aikin hannu, su koyi sana'a don saboda su samu su ɗauki nauyin kansu. Muna taimaka ma mutane samu abin da za su ci ko su ɗan rayu wani lokaci. To duka wani abu aka lissafa su babban asara ce zuwa ga gare su mutanen ga wanda muke kama ma. To don saboda wannan muke fata gwamnati ya samu ya ja wanga lokaci, mutane su samu su gyara.
To sai dai a daidai lokacin da wasu ƙungiyoyin ke nuna rashin jin daɗin su a game da matakin soke su, wasu shugabannin ƙungiyoyin na ganin dacewar matakin gwamnatin, musamman ta la'akari da yadda wasu ƙungiyoyin suka zamo suna ne kawai a yanda wasu su gidan tsuntsu ne da ba tsuntsun kawai. Alhaji Ganda Sale, shugaban kawancin ƙungiyoyin agaji na Konaf Niger, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Daidai ne. Tunda in gwamnati ya baka inci don kai aiki, akwai dokoki da kai kiyaye da su. Mu dai a wajenmu Konaf Niger, kowane wata muna yin taro. Muna jan hankalin mutane su yi hankali a bi doka. To, an ba ku lokaci, ku tai ku daidaita, su shiga wadda ake so. An ce shekara ta mutu, ya kamata akwai abin da ke ma rapport. Ka yi ba kai ba, ka rubuta ka tai ka gai wannan shekara ban yi komai ba. Shi ke abin an tambaye ka. Amma mutane a mu ba mu aiki ba, to kaga yana kawo irin wannan.
Tun dai bayan da sojoji suka karɓi mulki a ranar 26 ga watan Yuli 2023, dubunnan kungiyoyi ne na cikin gida da ma na ƙasa da ƙasa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kora ko ta soke lasin aikin nasu a bisa zargin su da ƙin mutunta dokokin aiki na ƙasar ko kuma haɗa kai da 'yan ta'adda ko wasu ƙasashe makwabta domin cutawa ƙasa. Sai dai yanzu haka dubunnan 'yan Nijar ne, musamman matasa da ke aiki a ƙarƙashin waɗannan kungiyoyi, suka rasa ayyukan nasu, lamarin da ya sa waɗansu 'yan Nijar ɗin ke ganin akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki na maye gurbin ayyukan waɗannan ƙungiyoyi domin kaucewa tashin duk wata ƙura daga baya. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga yankin yammacin Afirka yanzu kuma bari mu je gabashin Afirka, inda bashin da ke kan ƙasar Uganda a halin da ake ciki yanzu ya haura dala biliyan 32, kwatankwacin euro biliyan 27. A baya-bayan nan ƙasar ta amince da takardun lamuni da ya kai euro biliyan 2 da miliyan 100. Lamarin da ya haifar da damuwa kan ɗimbin bashin da ya yi wa ƙasar ta gabashin Afirka da baibayi. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
'Yan ƙasar Uganda da dama na cewa tasirin bashin wajen sauya rayuwar al'umma almara ce kawai, domin ba su san lokacin da za su ci moriyarsa ba. Ga Stephen Alo, wani masanin tattalin arziki, 'yan ƙasa na ɗanɗana kodarsu saboda rashin tsarin tattalin arziki na gwamnati. Ya ce illolin sun haɗa da rashin gina hanyoyi da yin biris da harkokin lafiya da kuma wasu ayyukan raya ƙasa da aka yi watsi da su.
The government is always saying the debt to GDP is.
Ya ce gwamnati a koda yaushe tana cewa ana samun daidaito tsakanin bashin da arzikin da ƙasar ke samu a shekara. Kimanin kashi 51 ne cikin 100 na ilahirin arzikin da ƙasar ke samu a shekara, wanda ba abu ne mai ɗorewa ba. Steve Alo ya ƙara da cewa
Borrowing is not bad if the money is put into good use.
Ya ce bashi ba laifi ba ne idan har an yi kyakkyawan amfani da shi, an sa kuɗin inda ya dace. To amma abin da muke gani akai-akai shine ba a amfani da kuɗin ta hanyar da suka dace. Gwamnatin Uganda ta yi ƙoƙarin rage bashinta na cikin gida. A watan Disamba, kamfanin dillancin labaran Reuters ya rawaito shirin Uganda na rage bashin cikin gida da kimanin kashi 21 cikin 100 a farkon shekarar kasafin kuɗi. Takardun lamuni na silalla tiriliyan 9 na kuɗin Uganda, kwatankwacin dala biliyan 2 da miliyan 530, za a gabatar a shekarar kuɗi na 2026 zuwa 2027. Jacob Nuwa, wani mazaunin Kampala, ya shaida DW cewa 'yan Uganda sun san cewa an wawashe kuɗaɗe, inda ake fakewa da ranto kuɗi domin inganta kayayyakin buƙatun rayuwa. Ramatan Mode, wani masanin tattalin arziki kuma tsohon malami a jami'ar Kampala, ya ce son zuciya na shugabanni na haifar da matsalolin tattalin arziki ga makoma ta gaba.
Now, when you look at these MPs, they will always approve money to be borrowed.
Ya ce idan ka dubi waɗannan 'yan majalisun dokoki, a koda yaushe suna amincewa a ciwo bashi, me yasa? Saboda sun san za su amfana ko ta halin kaka. Ya ce idan ba a yi gyara ba, majalisa za ta ci gaba da amincewa a ciwo bashi, kuma gwamnati za ta ci gaba da yin almubazzaranci.
So if there are no reforms, parliament will keep on approving and government will keep on abusing it.
Biyan bashi dai na iya cinye kashi 1 cikin kashi 3 na kuɗin shigar da aka kiyasta gwamnatin za ta samu a cikin gida a 2026 zuwa 2027.
Kamar da ma'aikatar kuɗi ta Uganda ta nunar. Ma'aikatar ta amince cewa bashin da ke kan gwamnatin ya ƙaru zuwa kashi 51 cikin 100 a watan Yunin 2025. Lawrence Kuku, wani ɗan jarida a Kampala mai ba da rahotanni kan harkokin kasuwanci da na tattalin arziki, ya shaida wa DW cewa
We are now having a debt of more than 100 trillion.
Ya ce a yanzu muna da bashin fiye da silalla tiriliyan 100 na kuɗin Uganda. Ina duk waɗannan kuɗaɗen suka tafi? Bai kamata.